Allah maɗaukin sarki ya ce illal ladzina amanu, a face waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari. Wanda za mu ga usulubin Qur'ani kenan, ko da yaushe yana haɗa imani. Kaga al-iman shine al-ilmun nafi, wato ilimi mai amfani, sai a haɗa shi da al'amalu salih, aiki nagari, ta yadda cewa ba yadda za a yi ɗayansu ya wadatu a gabaran ɗaya, ko da yaushe suna tare, al-iman wal amalu salih. Ba zai yi a ce wato kana da imani, kana da ilimi mai amfani, amma kuma babu aiki ba. Hakanan ba zai yi a ce ka yi aiki tukuru kuma ba akan ilimi ba. To shi yasa wannan ayar yana daga cikin abin da yake nuna mana mazhabi na Ahlus Sunna wal Jama'a kan cewa shi al-iman qaulun ne wa amal. Za ka yi faɗi magana, sannan kuma za ka yi aiki. In ya kasance za ka faɗa ba tare da ka yi aiki ba, kaga alaihi wa balun azim, akwai azaba da halaka mai girma a cikin wannan. Allah maɗaukin sarki ya kiyashe mu. Illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Suna da lada wanda yake baya yankewa, ɗaya daga cikin fassara, ko kuma ghairu manqus, baya tawayewa, wanda duk kusan ma'ana ɗaya ce. Ko kuma suna da ladan da wato wani abu na almannu a zo a yi ma gori a kan shi baya yiwa. Kuma kada mu ga Allah maɗaukin sarki wani lokaci zai zo a yi mana ni'ima yana faɗa wannan. Allah maɗaukin sarki ya cancanci haka, shine sahibin ni'ima, shine kuma in yayi ni'imar zai zo ya ce na ma kaza, na ma kaza. Me yasa yake haka? Ba dan ka biya shi ba, ba dan kai mai wani abu, a'a, dan ka gode akan abin da aka yi ma. Wannan shine kullum a nuna mana cewa Allah maɗaukin sarki yana son bayin Allah masu godiya. Yasa manzo Allah ma yake cewa afala akuna abdan shakuran. Ga Annabi Nuhu, Allah maɗaukin sarki yake ce mai innahu kana abdan shakura. To wannan shi yasa Allah maɗaukin sarki yake bayyana mana waɗansu daga cikin ni'imomi. Amma idan ya kasance a gori ne da muke irin namu, ka zo kai mutum abu kana nuna cewa kai ka isa, kai kaza, kai mai da shauransu, kaga wannan tsakanin ababen halitta kaga ya bambanta tsakanin irin abin da Allah maɗaukin sarki zai ma na ni'imomi, kuma ya zo yana ƙididdigo waɗannan ni'imomin dan ya kasance dalili ne kai na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da zaka yi. Fama yukazzibuka ba'du biddin. A nan akwai fassara biyu ta malamai. A fassara ta farko ita ce fama yukazzibuka, abin da ake nufi al-insan, shi mutum dan adam da ake magana da shi. A me yasa, me ya dalilin da yasa zaka ƙaryata da ranar sakamako, duk wannan bayani da aka yi ma dalla dalla? Wannan ita ma fassara ce a salima, wanda da yawa daga cikin malamai sun ɗauke ta, kuma akan haka Ibnu Kathir mai tafsiri ya tafi, rahimahullah. Sannan fassara ta biyu, fama yukazzibuka ba'du biddin, ana nufin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A me yasa wato Annabi sallam, a wane ne zai zo ya karyata Annabi sallam bayan duk wancan bayanin da aka yi? To kun ga idan muka duba sai muga kamar ma'anan suna ƙarfafa juna, suna wannan ɗin juna, da wannan ma'anar ta farko da wannan ma'anar ta biyu. Duk da yake na gaya muku cewa Ibnu Kathir ya ɗauki ma'ana ta farko, shi kuma Ibnu Jarir rahimahullah ya ɗauki ma'ana ta biyu, cewa abin da ake nufi da fama yukazzibuka ba'du biddin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi, cewa a wane ne zai karyata ka bayan duk wancan bayani da aka yi? To wannan kaɗan daga cikin abin da wannan sura ta kunsa kenan. Yana daga cikin fa'idojin da za mu fa'idantu da su a cikin wannan sura, Allah maɗaukakin sarki ya sanya gari na Makka wato gari ne na aminci, ya amintar da mutanen da suke ciki. To kaga wajibi ne akan mu ma a matsayin mu na musulmi, abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba wannan matsayi, mu ma mai iya ƙoƙarin mu wurin bashi matsayi. Sannan daga ciki za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya bawa wannan halitta ta ɗan adam a matsayi wanda yake ba kaɗan ba, irin yadda ya suranta mu, irin yadda ya fasalta mu. Za ka ga koya aka ɗan samu wani bambanci a kan irin wannan halittar da Allah ya tsara mu, sai ga an samu matsala. Ibn Qayyim nake je yana da bayanai masu yawa kan irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya suranta sura ta ɗan adam. Za ga waɗansu abubuwan na jikin ɗan adam da za a cire su daga inda suke a mai da su wani wuri, da ɗan adam bai kyan gani ba kwata-kwata. A ce ɗan adam ba shi da haɓa, ko idanuwansa a baya suke, ko hancinsa a nan tsakiya kai yake, za ga duk abin babu kyan gani. Amma Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu fi ahsani taqwim.
Sannan yana daga cikin abin da wato waɗannan ayoyi suke nuna mana, wato shine a tabbata akan addini. Kada wani abu na zo na shakka ya zo ya same mu ya rawa da addinin mu. Kullum abin da ake so mutum ya riko, ya iya ƙoƙarinsa wurin kula da addini, saboda duk wata hujja da kake tunani, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya karanto ma ita kuma ya hakaito ma wannan hujja.